أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى. بعد إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magana ce zan yi takaitacciya ba mai tsayi ba game da wasu wato ko wasu maganganu da na ji a cikin wani bidiyo inda wani mai neman suna daga cikin mutane wanda yake da'awar malinta yayi akan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Muna cikin wani zamani wanda Allah ya jarrabe mu da mutanen da ba sa nisa daga munafici. Siffofin da Allah subhanahu wataala tabbatar da su akan munafikai, malaman addini suka bayyana cewa waɗannan siffofin munafikai ne. Muna cikin wani zamani da wasu da suke ikirarin ko dai suna da'awar ilimi ko kuma suna da'awar wayewa ba sa rabuwa da waɗannan siffofin. Domin mu san cewa mafi sharrin siffar munafikai shine suka game da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da sauran salihan bayi. Ba sa iya tsarkake harsunansu daga faɗin miyagun kalamai na ɓatanci akan wani wanda ya tsayayyu wajen yaɗa alkhairi a cikin al'umma. Na'am, al'umma ba ta zama bai ɗaya ba. Babu wani mutum a wannan duniyar da zai zama daidai da annabawa wajen kyawun hali da kyawun ɗabi'a, kamar da wani bai isa ya zama tsarkakakke kamar sahabbai ba, kamar yadda wani ya fi wani karkata zuwa ga alkhairi sama da wani. Abinda addinin musulunci ya dora mu akai shine mu duba janibin da ya fi rinjaye na alkhairan ɗan adam, mu ƙyale kuskurensa. To ba su munafukai babu ruwansu da alkhairan da ɗan adam yake, kawai janibin kuskuren suke nema. Wani kuskure tabbatacce ko kuma wani kuskure da su suka ƙaga, suka ƙirƙiro, suka yi ƙazafi ga wanda suke so su yi wa ƙazafi. Idan wani salihin bawa ya aikata wani alkhairi a fuska mai kyau, ko dai su jefe shi da riya ko kuma su jefe shi da wani abu wanda zai janyo mutuncinsa ya zube a cikin jama'a, kamar da Allah ya siffanta su a cikin suratul Tauba cewa alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum. Waɗanda suke aibanta muminai, waɗanda ke yin sadaka, waɗanda kuma suke fama su samu ɗan abin da Allah ya hore musu su kawo, sai su riƙa aibanta su suna ainihin wato kokyarar su. Wanda ya yi sadaka ya ba da dukiya mai yawa sai su ce haza azimur riya, wannan mai babbar riya ne. Wanda kuma ya ba da ɗan kaɗan sai su ce mai Allah zai yi da abin wannan, ya kawo kaɗan. Aikin su kenan aibanta salihan bai, wato dai ba mafita. To wannan kaɗan ne daga cikin siffofin munafukai waɗanda muke gani a wannan lokacin. Wasu mutane waɗanda ba su da aiki sai bibiyar salihan malamai, waɗanda suka damu da lamarin al'umma da gyaruwar al'umma, suke aibanta su, suke muzanta su, suke ƙoƙarin ɓata musu aikin da suke yi ta hanyar ɓata musu suna, domin suna so su kore mutane daga wato sauraron waɗannan mutanen. Sai dai abin da suka jahilta, wanda Allah ya ɗaga darajarsa ya riga ya ɗaga. Allah da kansa a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa idan Allah ya so bawa zai cewa mala'ika Jibrilu ina son wane ka so shi. Sannan mala'ika Jibrilu ya shelanta wa mala'iku, su kuma mala'iku daga lokacin su so wannan bawa, daga nan Allah ya sawa bawa karbuwa a zakatan bai. To Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗaya ne daga cikin malaman da Allah ya rubuta musu karbuwa a faɗin duniya, duk inda Bahaushe yake da wanda ma ba Bahaushe ba yake jin yaren Hausa yana jin muryarsa sama da shekaru 20 baya yana amfanuwa da iliminsa, har Allah ya kawo wannan lokacin da social media ya bayyana yake amfanar da mutane. To ire-iren waɗannan mutane waɗanda masu neman suna ne, waɗanda gaba ɗaya irin siffofin da muke ji na munafukai sun haɗa irin waɗannan siffofi, suna nan suna bibiyar malamai, suna aibanta su, suna ɓata su. Wannan ɗaya ne daga cikin su wanda ya bayyana da rigar malinta yake sukar Sheikh Asadus Sunnah, yana ƙoƙarin ya tuhume shi ko dai da san duniya ko na abu makamancin haka. Ya faɗi kalamai masu kaushi, ya faɗi abubuwa na rashin ladabi, sannan kuma aka ɗauko su bidiyo na malam aka yanko inda ake so aka jojjona. Abin takaici shine abubuwan da aka jojjona wa malam, duk malaman Najeriya, duk malamin da aka so za a iya yanko wannan maganganun a jona masa. Maganar cewa wato ko a taimaki addini, babu wani malami daga cikin malaman addini da a majalisinsa baya kwaɗaitar da mabiyansu akan cewa taimakawa addini. Babu wani masallaci daga cikin masallatai a Najeriya, hatta babban masallacin Najeriya, masallacin da Profesa Makari yake limanci a cikinsa, ana kewayawa ana karɓar taimako daga hannun mutane domin hidimta masallaci. Babu wani majalisin ilimi da ba a karɓar abin hannun mabiya domin hidimta wa addini. Wannan kuma ba a iya musulunci ba, ta kiristanci. Kuma da wannan ne ma su kiristoci suke gina coci-coci, suke yin duk abin da suke, har ma suka samu damar da za su iya zuwa birni da ƙauye su yaɗa miyagun aƙidunsu su ɓata musulunci. To kaga kenan idan wannan haɗe-haɗen za a yi, babu wani malami da ba za a iya haɗa masa ba.
Da haka bai san matsalolin ba, kawai yanzu ya ga wani abu ne wanda kaman yana ganin za a cashe wasu ne. Kun gane? Kuma mabiya, followers kuke cewa ko? Kun san bin pejin nan yana da wani abin nan ko na musamman. To irin wayannan abubuwan ne kawai yake sa shi yasa ku lura duk wani abin da ya faru burut zaka ji shi ya fito yayi magana. Duk abin da ya faru sai ya fito yayi magana, da abin da ya shafe shi da wanda bai shafe shi ba. Ka rasa malami ne shi ko ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ne ko jami'in tsaro ne.
Sai kaga kullun nakadi muke yi, kaza ba iya ba, su malam wane sun fiye kaza, su malam wane ba su iya kaza ba. Sai kaji Allah sai ya jarrabe ka da 1/10 abin da suke yi ka kasa. So dama nakadin da kake ba dan Allah kake yin shi ba. Kullum mu ringa abu saboda Allah madaukakin sarki. Duk lokacin da zaka zo kai abu saboda ka je ka burge wasu, to wallahi Allah madaukakin sarki zai ma mu'amala da abin kishiyar abin da kake nufi.
Allah sarki, wannan maganar da malam ya faɗa daidai da daidai kamar ka ce akan wannan mutumin mai wannan neman sunan yake magana. To irinsu suna nan birjik. Shi kansa wanda ya yi wannan magana ya soki Sheikh Asadus Sunnah, bari ku ji abin da daidai da abin da malam ya ce, kayi abu dan kai suna, madadin haka Allah zai mu'amalance ka da kishiyar haka. Maimakon ya suna sai ya bakin jini, maimakon a ce ya burge sai ya sha suka daga wajen mutane daban-daban. Bari in kawo muku misalin kaɗan daga sukar da aka yi masa. A ƙarƙashin bidiyon da suka saka ya sha martani daga wajen mutane. Wani mai suna ZM Jamil yake cewa maganar gaskiya babu wani abu wanda bai shafi malami ba. Halin baruwana da malamai suke nunawa cikin al'amura yana cikin dalilin da ya sa muka tsinci kanmu a wannan halin da muke ciki a yau. Ba shakka wannan magana ce mai kyau. Malamai su koma gefe su ki wayar da kan al'umma, hakan na lazimta maƙiya addini su wayar da kan nasu su je su wawashe wannan abin. Kwanan nan aka turo wani jawabi na tsohon sarkin Kano a Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, yadda al'umma mata ci baya duk ta dalilin irin wannan koma bayan da wasu daga cikin masu faɗa aji waɗanda su ne harshen jama'a suke yi a cikinmu. Kuma wani abu ma da basu sani ba, Sheikh Asadus Sunnah baya magana, duk in ka je magana akan tsaro yana tare da wasu jami'an tsaro da yake magana ta hanyar jin shawarwarinsu da ra'ayoyinsu, ba wai da kai yake magana ba. Ran da ka je magana akan siyasa yana tare da wasu waɗanda masana siyasa ne akan wannan suka yi karatu, sai ya tuntuɓe su ya ji daga gare su. Duk abin da ka je yana magana yana da wakilci na wasu wanda fannin su ne yake magana kamar a madadinsu, zai ji me aka ce sannan ya faɗa. Banda nashi ilimin da Allah ya bashi game da hakan da nasa binciken, to kuma yana da masana waɗanda ɗalibansa ne suna tattare da shi, yake ji daga gare su yake fito ya magana. Ba wai hakan nan yake kirkira da ka ba. Shi yasa baka isa kai mai naƙadi akan abin da yake faɗi akan siyasa a ilmance ba. In yi magana akan tsaro baka isa kai mai naƙadi ka ce ya faɗi magana ta jahilci akan tsaro ba. To alhamdulillah. Wani mai suna Hamma Musa ya ce Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin. Wani mai suna Tijjani Imam ya ce siyasa ta fara yi wa malamai illa. Malam Sani Asasan ta BK Muhammad ya ce ciwon da ke damun malamai kenan hassada. To kai me ya shafe ka, ko dai maganganun da ya yi sun haramta ne? Ba shakka wannan magana ce mai kyau. Shin haramun ne malam ya faɗa? Hakika in ba ta dalilin hasada ba babu dalilin da zai sa a yi suka. Takwarana mai suna Abubakar Zubairu ya ce Allah ya saka wa Sheikh Musa Yusuf da alkhairi ya ƙara mara lafiya. Wani mai suna Adam Murtala ya ce sha sha sha, mana da wancan malamin yake. Wani mai suna Abubakar Haruna Abu Usman ya ce wallahi Malam Yusuf ya fi ƙarfinka. Malam Kabir Usman ya kadawa ya ce hasada kake yi mu akan malam, komi za mu yi wallahi. Wani mai suna Ali Ahmad Bako ya ce oh, wannan zamani mai cike da jahilan malamai. To kai mai magana idan ba rashin ilimi da jahilci ba akwai abin da bai shafi malami bane a wannan duniya? A mai suna Ibrahim Khalil Asalaf ya ce Asadus Sunnah ikon Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah raba ka da sharrin masu sharri. Hussaini Jikan Noma ya ce Asadus Sunnah hafizahullahu ikon Allah, albarka sai ta Allah ta yi, sai dai ku mutu da haushi zakin sunna. Wani mai suna Ubaid Abdullah Ibrahim ya ce wallahi muna jin daɗin irin yadda Malam Musa ke wayar da al'umma kai, yana haskaka mana ababe da yawa da suke shige mana duhu. Allah ya ƙara tsare mana imaninsa, ya ƙara masa lafiya. Haka dai mutane suka ci gaba da kausasa harshe daga cikin masoya da ma wasu waɗanda wala Allah ba ma ɓangaren ahlus sunna suke ba ga dukkan alamu, amma abin da aka faɗi a kansa sun san ƙarya ne, suka fito suka riƙa suka ga wannan mutum. Bai wani samu magoya baya ba sai masu rababban tunani irin nasa daga cikin 'yan tsiraru waɗanda ni ban ma gansu ba har na gama karance wannan kwamen da na karanta waɗanda na sanya muku a yanzu. Kuma Allah ne shaida ba zaɓuwa ne ba, karantawa ne ita ina ta tafiya sai na ga iya waɗannan na ɗauko. A ciki ban ji wani wanda ya faɗi wata kalma ba illa wanda ya ce siyasa ta fara yi wa malamai illa, wanda wannan kuma yana komawa ga kowanne daga ciki, domin akwai waɗanda suke ganin cewa malamai su riƙa sukar juna akan siyasa.
Wannan ba daidai ba ne. Wala Allah yana sukar wancan ne, to amma in banda haka Malam Asadus Sunnah baya taɓa wani malami, baya banta wani malami akan siyasa da manufofin. To kaga irin waɗannan kalamai da wannan mutumin yayi, a kalamai ne waɗanda suke nuni da waye shi kuma menene a zuciyarsa. Hassada ce zalla ɗinki a zuciyarsa da kuma wani nau'i na munafici game da salihan bayi, malaman addini waɗanda suke amfani da al'umma. Kun san babban ciwon munafukai shine su ga wani ya tsayu yana ciyar da addini gaba, ya karantar, ya ilmantar, ya fa'idantar, sannan ya ga wani mutum ya tsaya tsayin daka ya damu da al'amarin musulmai. To fa duk inda munafiki yake hankalinsa baya kwanciya. In kirjinsa ya yi dubu gaba ɗaya ɓaci, babu abin da yake ji a ransa sama da baƙin ciki da haushi saboda wani ya damu da lamarin al'ummar musulmai. So yake ga musulunci ya ci baya, duk wani abu na addini, wato duk wani abu da al'umma za ta zo duniya za ta ci gaba a cikin wannan abun, so yake ga addinin musulunci a baya, baya so musulunci ya ci gaba. To ire-iren waɗannan mutane a wannan lokacin aikin su kenan. A so suke malami ya zama na iya abin da zai iya magana akai shine ya ce maka ruwa ya kasu kaso uku, tauhidi ya kasu kaso uku, ya fassara aya, ya fassara hadisi, iya nan kada ya komai, ba tare da ya shiga cikin abubuwan da zamani ya zo da su ba, ya faɗi hukuncin Allah a ciki. To kaga wannan wani yunkuri ne na mayar da addinin Allah baya, domin hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya damu da lamarin al'umma. Duk abin da zamani ya zo da shi sai da manzo Allah ya shiga a zamanin sa yayi magana akai, ya wayar da kan al'umma, ya faɗakar da su. To kaga jifan wani malami da damuwa da lamarin al'umma, yin magana kan siyasa, yin magana kan tsaro da al'amuran al'umma, wani yunkuri ne na mayar da musulunci baya. So kake ka ce a cikin abin da ya shafi tsaro musulunci ya rasa wakilci, a rasa waɗanda za su yi bayani a shar'ance, a addinance, su ba da shawara duba da wato ko abin da suka sani na dalilan Qur'ani da Sunna a cikin abin da ya shafi tsaro domin al'umma ta zauna lafiya, domin a gudanar da tsaro a hanyar da ta dace a shari'a. So kake a rasa wakilcin musulunci a nan. Abin da ya shafi siyasa, so kake a rasa wakilcin musulunci, a bawa kiristoci su wayar da kan mutanen su, su zaɓi wasu wanda suke so ya hidimtawa addinin su, su yaɗa shubuhohin da wala Allah musulmai ma za su tasirantu da su, su zaɓi wanda zai hidimta addinin su. Mu ko musulmai malaman mu su yi shiru, muna ji muna gani a naɗa mana wanda bai cancanta ya zama shugaban mu ba. So kake malamai su yi shiru idan wani sabon abu ya zo a rayuwa kada su yi magana a kai, a rasa menene hukuncin Allah a ciki, menene hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Yana ɗaya daga cikin abin da ya bawa Sheikh Auwal Albani Zaria nasara ya kuma wanzar da ambatansa a bayansa, ƙoƙarinsa na shiga fannonin rayuwar al'umma ya magana a kai. Fannin tsaro, fannin siyasa, mu'amala, zamantakewa, kai hatta akan abin da ya shafi 'yan fina-finan Hausa sai da Sheikh Auwal Albani Zaria ya yi maganganu a kansu. Shi yasa duk wani abu da zai faru sai kaga an ɗauko maganar Auwal Albani a ce ai dama Malam Albani ya taɓa magana a kai. Kaga ba komai ya ba Malam Albani wannan nasarar ba sai dan kasancewar ya damu da lamarin al'umma, ya shiga fanni daban-daban na rayuwar al'umma ya yi magana a kai. Sai dai usulubin Malam Albani daban, usulubin Sheikh Asadus Sunnah daban, kowanne tsarinsa daban, amma kuma tushen da'awar iri ɗaya ce, shine kira zuwa ga sunna, wayar da kan mutane tare da nuna musu abin da ya kamata su yi a cikin addinin su da rayuwarsu ta duniya, gami da haska musu makirci da badakalar da maƙiya addini ke yi daga cikin kiristoci da 'yan bid'a da kuma miyagun 'yan siyasa da azzaluman shugaba. Duk da ƙoƙarin Sheikh Auwal Albani Zaria bai kuɓuta daga sukar munafukai da maƙiya addinin musulunci ba kowace rana, kai har bayan mutuwarsa ba su ƙyale shi ba, ana ta maganganu a kansa. So ake sai an kai da'awarsa ƙasa, sai an kai amfanuwar da mutane suke yi da shi ƙasa, so ake a waye gari an daina jin muryar Sheikh Auwal Albani Zaria. Sai dai Allah ya riga ya wanzar da ambatansa insha Allah ta'ala har zuwa tashin alkiyama. To wannan shine sharrin irin waɗannan mutanen, kuma su ne munafukan zamaninmu cikin abin da ya bayyana a gare mu. Abin da yasa na ce mai wannan maganar baya nisa daga siffofin munafukai. Wannan littafi mai suna a Mawsu'atul Aqidati Sahiha wanda yake gabana ya haɗo bayanai sosai akan abin da ya shafi gaba ɗaya aqida. Ya zama kamar wani encyclopedia ne na aqidar musulunci. A cikin wannan littafi za mu ga kaɗan daga siffofin munafukai a wannan lokacin. Zaka iya gane munafukai. Yace wali hadha tajidu minhum fi hadha al-asr man la yaktarithu li masa'ibil muslimina fi ayi makan. Shi yasa zaka samu wasu daga cikin irin waɗannan munafukan, daga cikin su akwai wanda kwata-kwata bai damu da musibar da ta samu musulmai ba. Wani bala'i ya faɗo wa musulmai sai ya ja bakin sa ya shiru. A daidai lokacin da ake so a ji wani ya lallashi al'ummar musulmai akan wannan abu, ya jawo musu aya, ya jawo musu hadisi, ya faɗakar da su don su ji sassauci An kai hari a can, an kashe mutane, a ji wani malami ya fito ya magana don ya lallashi mutane, ya ja hankalin hukuma, shi bai damu ba, zai ja bakinsa ya shiru a ko'ina. Bal qad tasma'u minhum aw taqra'u kalaman li ba'dihim fil mujallati aw al jara'idi yanha an musa'adati al muslimina fi ayi makan. Da yawa irin wannan zaka iya gamuwa da maganganun su a jarida ko a wani guri suna hanawa a taimakawa musulmai. Duk mutumin da kaji ya fito yana suka akan an ce a taimaki da'awa, mutane su ba da kuɗi a taimaki addinin Allah, wanda in an karɓi kuɗi za a taimaki malamai masu da'awa, a taimaki miskinai masu ƙaramin ƙarfi, a biya wa marayu kuɗin makaranta da sauran ayyukan alkhairi da wannan kuɗin, amma shi yana bakin cikin ai. Bari in faɗa mai abin da bai sani ba. Daga cikin malaman Najeriya, ba zan ambaci suna ba, akwai malaman da sun faɗi sun mutu. A yanzu halin da ake ciki, abin da ya shafi haƙƙin abincinsu, wannan mu'assasar ta Sheikh Asadus Sunnah su suka ɗauki nauyin abincin gidansu. Akwai wani shahararren malami a Najeriya a halin da ake ciki, yana da 'ya'ya da yawa, ya mutu ya koma ga Allah. Yanzu haka duk wata su suke ɗaukar nauyin abin da za a ci a gidansa. Irin wannan alkhairan da waɗannan bayan Allah suke da wannan dukiyar, irin ta waɗannan mutanen suke bakin ciki. Inda a ce Sheikh Asadus Sunnah duniya yake nema, da zai gina babban gida. To amma in ka je Kaduna kaga gidan da yake ciki, kai ka san duk abin da za a tura a mu'assasa ba aljihunsa yake sakawa ba, al'amarin al'umma da addini shine a gabansa. Saboda haka masu irin waɗannan maganganun, ku san suwaye su, ku karanta irin waɗannan siffofin nasu da malamai suka bayyana, ku san suwaye su don kada ku ruɗu da su. Daga ciki yake cewa, ya ce sabbu wa aibil ulama'i wal muslihina wa jami'il mu'minina as-sadiqin, aibanta malamai da zagin su da duk wasu masu kawo gyara a cikin al'umma da ma dukkan mu'minai masu gaskiya, bughdan lahum wa lida'watihim wa lidinihi. Za ga suna saboda nuna ƙiyayya a gare su da nuna ƙiyayya ga da'awarsu da addini. Qala Allah ta'ala anhum, Allah yana faɗi game da su, wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Allah ya ce idan aka ce da su ku yi imani kamar da masu imani suka yi, sai su ce ya za a yi imani kamar da wawaye suka yi imani? Saboda abin da munafikai suke gani, yayin da sahabban manzon Allah suka bar gidajensu, suka bar gonakinsu, suka bar danginsu, suka tafi Madina, suka tare a wajen manzon Allah, madadin ya zama na su ke da dukiya, suka je inda sai dai a ɗauka a ba su, sai dai a taimaka musu, sun yi wauta, sun zama wawaye. Sai Allah ya ce to ai su munafikan su ne wawaye yayin da suka zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. To da wannan za mu gane cewa kaɗan daga sharrin munafikai suna ganin wauta ne mutum ya rakana ga aikin addini. To kaga yanda munafikai suke kallon masu gyara, masu da'awa da masu yi wa addini hidima a kowane lokaci, suna musu kallon wawaye waɗanda ba su san abin da suke ba. Allah ya ƙara gaya mana siffofinsu, aibanta muminai saboda ayyukan alkhairi da suke na sadaka da taimakon addini. Allah ce allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat, su ne waɗanda suke aibanta, wato suke zunɗe, suna aibanta masu sadaka daga cikin muminai a cikin abin da suke baiwa na sadaka. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, da waɗanda ma ba su samu abin da za su ba da ba sai yar wahalar da suka yi, suka yi jabin goshi, suka sha wuya, dan abin da ya samu suka kawo. Fa yaskharuna minhum, suna musu izgilanci. Allah ya ce sakhirallahu minhum wa lahum azabun alim. Allah yana maida musu da martanin izgilancin su, kuma suna da azaba mai radadi. Malam ya ce walidhalika walihadha tajidu minhum fi hadha al-asr man yu'ibu al-ulama wal muslihin. Shi yasa a wannan lokacin zaka ga daga cikin irin waɗannan munafikan akwai wanda yake aibanta malamai da masu gyara. Wa man yu'ibu du'a wal mujahidin fi wasa'il al-i'lam wa ghayriha, da wanda yake aibanta masu da'awa da masu ijtihadi, masu jihadi a cikin me kafafen sadarwa na zamani, yana bin kafafen yada labarai yana bata musu suna. Wannan kaɗan ne daga cikin siffofin munafikai wanda malam ya ainihin wato ko ambata a cikin wannan littafin. To idan ka duba me wannan maganar, baya nisa daga irin waɗannan siffofin. In dai abubuwan da ya lissafa wanda malam yake sun tsone masa ido har yake kallon sa a matsayin aibu, to ba shakka waɗannan siffofin sun ɗabbaka a kansa. Matuƙar ya tabbata cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan sadaka, sahabbai sun fitar da kuɗi, an tara dukiya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, an taimaki miskinai. Duk wanda ya aibanta wani malami akan ɗabbaka wannan sunna ɗin, to wannan aikin sa munafici ne, yana komawa ne zuwa ga mai izgilin sa, yana iya komawa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Wata sunna ce da annabi ya sunnanta ake ɗabbaka ta, shi kuma yake izgili ga wannan sunna ɗin. Da haka babu wani dalili da wani zai zo ya riƙa sukar malamai akan sun ce a taimaki da'awa.
A ba da dukiya don a taimaki addinin Allah, a taimaki masu ƙaramin ƙarfi. Kuma da haka ne addini yake ci gaba. Duk abin da ka sani a wannan addinin namu bai kai darajar sallah bayan kalimatu shahada, sallah da ciyarwa ba. Shi yasa duk inda Allah ya ambaci sallah sai haɗa ta da ciyarwa. Alladhina yuqimuna salata, sai ce wa yu'tuna zakata. Wasu ne waɗanda suke ba da sallah kuma suke ba da zakka. Waɗanda suke tsaye da sallah kuma suke ba da zakka. Duk inda aka ambaci sallah galibi akan kwatan akan me haɗa ta da ciyarwa a waje guda, saboda ita sallah haƙƙin Allah ce, ciyarwa kuma haƙƙi ne na bawa. To malaman addini sun kwaɗaitar akan a ciyar da talakawa, a ciyar da miskinai. Kawai su sila ce tsakanin wanda zai ba da da wanda za a taimakawa, amana ce za su karɓa su sauke, amma kuma ka riƙa aibanta su. Ba ka duba waɗanda suna nan sun gina manyan gidaje, sun gina manya-manyan benaye da dukiyar talakawa da suke rubda ciki a kanta daga cikin 'yan siyasa da azzaluman mutane, duk waɗannan ba su dame ka ba. Sai malaman addini waɗanda duk abin da za su karɓi addini suke hidimtawa. Babu shakka duk wanda wannan ne halinsa munafiki ne, ya so ko ya ki. Alƙalla mace yana yin nifaqun amali ne, domin ba mu da tabbas akan yana yin nifaqun i'tiqadi. To saboda haka nake gaya mai wannan maganar ahir ɗinsa yake yayi ɓatanci ga malaman addini. Neman suna da neman shahara ba ta wannan hanyar ya kamata mutum ya bi ba, ta hanyar aibanta malamai. Kyautuwa in kana neman suna, kana neman shahara, ka koma ka ji tsoron Allah, ka ilmantar, ka hidimtawa al'umma, ka damu da lamarin al'umma. Duk abin da ke damun al'umma kai ma ka damu da abin, ka faɗakar, ka wayar da kai, wataƙila sai Allah ya ɗaga ka in ya so. Domin shahara mutum falala Allah ce na ba da ita ga wanda ya so. Amma ka zo ka ci mutuncin malamai, ka ɓata musu suna, wannan ba zai ƙara maka komai ba sai wulaƙanci da ƙasƙanci. To saboda haka duk wanda yake da irin wannan dattin ya sani cewa mutane masu hankali ne, ba wawaye ba ne. Kun dai ji irin maganganun da mutane suka faɗi a ƙarƙashin comment ɗin wannan bidiyo ɗin. Bidiyon da ya fito waɗannan maganganun, kun ji irin comment ɗin da aka yi a kansa, maganganu marasa daɗi, saboda ya taɓa mai daraja, shi kuma ba ma a san waye shi ba. Ba a san shi waye ba, ya fito yake taɓa wanda al'ummar mu suke mutuntawa, suke darantawa, suke girmamawa. Saboda haka wannan 'yan kalaman da na faɗa sun wadatar. Allah Ubangiji ya bashi ikon gyarawa da shi da masu hali irin nasa. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.